Ina munafukan Allah da annan suna cewa ai cin mutuncin manya na bai kamata a yi haka ba, to su manya sun ci mutuncin al'ummar manzon Allah. Don Allah akwai babban banza kamar wanda zai dan mai madan ta'adda gindi? Saboda haka abin da ya kamata ku sani, mu ci gaba da wa jami'an tsaron Najeriya addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake su ga abubuwan da suke da ƙoƙarin da suke, Allah ya taimake su. Amma kun san babban matsalar da akwai, har yanzu akwai matsala. Jama'a, Musa Kamarawa fa, kun san ko me? To kun ga sai mu tsaya nan. Sai mu ce mi? Sai mu ce ka'idar Allah na duk yadda ƙarya ta yi girma sai Allah ya ruguje ta, ya bayyanar da mi? Ya bayyanar da gaskiya. Murtala Bello Asada da ya ce akwai turuzan birni, akwai su ko babu? Akwai turuzan birni ko babu? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka tona mu turuzan birni asiri. Turuzan birni da annan sun ci amanar yara, sun ci amanar mata, sun ci amanar maza, ya Allah ka tona musu asiri. Don haka addu'o'i suna aiki, ku ci gaba da addu'o'i, ku ci gaba da faɗa ma Allah, Allah ga wasu turuzzanan cikin birni sun ɗarme ma Turjin Daji gindi, ya halaka al'umma, ya mai da yara marayu, ya mai da mata gwagware. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka tona musu asiri. Ina munafukan Allah da annan suna cewa ai cin mutuncin manya na bai kamata a yi haka ba, to su manya sun ci mutuncin al'ummar manzon Allah. Don Allah akwai babban banza kamar wanda zai ɗarme ma ɗan ta'adda gindi? Saboda haka abin da ya kamata ku sani, mu ci gaba da wa jami'an tsaron Najeriya addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah ya taimake su ga abubuwan da suke da ƙoƙarin da suke, Allah ya taimake su. Amma kun san babban matsalar da akwai, har yanzu akwai matsala. Jama'a, Musa Kamarawa fa, kun san ko meye matsayinsa? Dan saƙon su Turjin birni na zuwa ga su Turjin daji. To akwai ire-iren su Musa Kamarawa suna nan sankame cikin birnin Sokoto. Don haka ku yi ta addu'a, kuma jami'an tsaro muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah. Jawaban Musa Kamarawa ya kamata ku sake su gaba ɗaya, wai mu kuke jin tsoro? Ku saki jawabai ne gaba ɗaya, komi ta ka zama ta zan, don Allah miya unhwanin ruha malalatacce asiri. Don haka mu ba tarihin Musa Kamarawa muka son mu sani ba, ɗan wana gidan wayar tashi. A'a, a turuzan birni da wa da wa a tare da Musa Kamarawa, suwa suke taimakon Musa Kamarawa yana kai sako wurin Turjin Daji, shi muka son mu jiya. Amma kun yi editing, kun cire abin da kuke son ajiya, kun rufe abin da ba ku son ajiya. Rabbus samawati ya sani, kuma wallahi ƙarya hure take ba ta yaya. Ƙarya mi take yi? Hure take ba ta yaya. Abin da ya kamata ku sani, Musa Kamarawa bai da sanke gidan gwamnatin jihar Sokoto. Duk wani ruha-ruha da aka yi ƙarya ne, bai da sanke gidan gwamnatin jihar Sokoto. Nan ne taho ni faɗa ni ce gwamnatin jihar Sokoto ta ɗibi kuɗin mu ta ba 'yan ta'adda, muna hukan Allah sun kai ta zage-zage. Ai wannan yi ma manya ƙazahina, ni ce to su manyan su ƙaryata. Wallahi in buɗe ayyuka. Yau dai in gidanku ɗan Ubayyo ya girma, wallahi ka san Murtala Bello yana da wani sirri na ta'addancin da aka yi jihar Sokoto. Saboda haka a bar ruɗuwarku da wasu abubuwa, Turji da kun jiya da yaran Turji da annan suna wasu maganganu, ƙarya ta suka yi, wallahi kar ku ɗaga musu ƙafa, ƙarya ta suka yi, wani makirci na ƙarƙashin ƙasa, nau'i na na yaudara, ƙarya suka yi, ƙarya suka yi. Jama'a, ta'addancin da Turji yayi, wai kun san wani abu? Ni ban taɓa ganin mutum irin mutumin arewa ba. Wai mutumin arewa wai Adnan yana buɗe baki, kai wallahi ashe dai an ci amanar su Turji, wallahi jin nake kamar in ɗaɗa mai irin maganan nan mari. Wai ashe wai su an to don Allah wace shari'a ta ce in wani ya zalunce ka karama ga wani? Yanzu kawai sai wani ya mare ka masallacin ga, sai ka ga ɗaya wani mai kabila ce ɗaya ka mare shi. In ma an ce ƴan sa kai sun kai musu ta'addanci, wa a daidai su rama gare shi? To ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Wannan abin da kun ka gani ƴan ta'adda na kiraye kirayen waya, wata manuha a akwai, wasu ƴan ta'adda a akwai birni suna so su zartar da wani hukunci ga wasu malamai, malaman da sun ka shaƙe musu wuya, malaman da annan suna ta jefa musu maganganu, su aka nuhi target na wani abu ake nufi, sai a nuna ma duniya ai malaman nan da Asakwato da mallan wane na yamma da mallan wane na gabas da ɗan kurkutun su almajirin su sun matsa masu Turji, har su Turji sun hasala. Don haka da an zo an kashe malami an ɗauki hankalin mutane, sai a ce wallahi ƴan ta'adda na so. Mu mun san wannan makircin, Qur'ani ya ta faɗa mana irin wannan makirci. Saboda haka ya kamata ku sani, Musa Kamarawa, muna kira ga jami'an tsaro su faɗa muna wai don Allah dussar da Musa Kamarawa ya tahowa da ita tirela tirela yana kai ma Turjin Daji, shin ruwanta an kayo ta kwaɗo da sama ko wasu sun ka bashi kuɗi ya sauta? Waɗanda sun ka bashi kuɗi ya so tirelolin dussa yana kai ma Turjin Daji, su muka sun ku zaƙulo. Kuma wallahi dussar da aka cewa wane in yana da mukami ko yana da matsayi kaza za a kare shi, za a ruhe shi, wallahi Allah zai izo musiba.
Yanzu don duk cikin jawaban Musa Kamarawa, jawabi guda ya fi kowane muhimmanci. Wani jawabi ne? Wani jawabi ne? Shine magana ta yi na cewa wani aboki ne ɗan ta'adda ya kira shi yana ina? Barikin soja. Wannan magana tana da haɗari mai girma, ya kamata cewa wallahi a bi wannan magana. Ya kira shi yana barikin soja wurin wa? Wurin wani soja. Wannan sojan ya amsa ya kira Musa Kamarawa cewa an ce an ga motar 'yan sanda a bakin gidanka. Mi wannan yake nunawa? Ashe kenan Turji yana da wakili har cikin barikin sojoji. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, sojojinmu da an ka kashe gabacin Sokoto da Zamfara da Katsina, ya Allah ka yi musu rahama. Allah ka isan musu. Ashe kun ga yanzu wannan sojan, kuna tsammanin in rundunar soja ta hito da barikin soja kahin ta kai gabacin Sokoto bai buga ya faɗa ma 'yan ta'adda ko mota nawa ba ne? Don haka sai su wa sojoji kwantun ɓauna. Shi na muka cewa jami'an tsaro, me yasa ba su ɗauko wannan sojan su nuna ma duniya shi ba, yayi jawabi ko abin da Turuzan birni sun kai muna kuma za ku yi muna? Mi Turuzan birni sun kai muna? Shine sun ka zo sun haka tsohin bindigogi guda 100, sun ka ce wai an ƙi nuna 'yan ta'adda na saboda tsaro, an ƙyale 'yan ta'adda, an ruha musu asiri. Don Allah, sun zo sun kashe mu ko ba su kashe mu ba? Sun kashe mu, sun yi muna ta'addanci. Muna roƙon Allah ya ruguza duk wanda adda alaka da Turjin Daji. Allah, ga sunan cikin birni suna yawo wurare wurare, suna ganin ba mai iya yi musu komi. Allah, kana iya yi musu wani abu, Allah ka kare su. Allah ka gwada muna baya gare su. Abinda zai baku mamaki, a cikin birnin Sokoto wata local government, mutanen local government ba na wani wuri ba, sun kai abgai, hankalinsu ya tashi, akwai wani babban ɗan siyasa suna zargin yana da alaka da 'yan ta'adda. Mutane ne na local government ɗitai, don haka sun ka taru cewa wallahi wanga bala'i akwai hannun wane, saboda dalili kaza da kaza, ga abubuwa da sun ka faru. Me ya kamata gwamnati ta yi? Ta saurare su ma ta jami a korafinsu. Cikinsu akwai masu ilimi waɗanda sun yi karatun zamani, sai sun ka ce ba haka za mu yi ba, mu je wurin DPO na local government mu kai ƙara cewa muna zargin abu kaza, don haka a ba mu dama mu yi zanga-zanga. Mu aƙidan mu babu zanga-zanga a Ahlus Sunna, amma dokar Najeriya ta ba su dama. Sai sun kai amfani da wannan dama, sun ka zo wurin DPO na wannan local government, suka ce muna son mu yi zanga-zanga a wannan local government game da wane, ba mu yadda da shi ba, muna zargin yana da alaka da 'yan ta'adda. DPO ya sa musu hannu ya ce amma ku zo in rubuta sunayenku, tunda doka ta baku dama. DPO wannan local government ya rubuta sunayensu, sun ka ce sun ka hito ranar da an ka basu, sun ka hito sun ka yi zanga-zanga. Cikin zanga-zangar sai an ka samu wasu ɓata gari sun ka yi kuce, sun ka ƙone gidan wannan ɗan siyasa. Kun fahimci yadda matsala take? An samu matsala ko ba a samu ba? Don haka tun da su sun ka jagoranci zanga-zangar, sai sun ka koma dawowa wurin DPO, sun ka ce mai ranka daɗe, ka ba mu dama mun je mun yi zanga-zanga, amma an samu ɓata gari, ga abin da sun kai. Kusa abin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, sai ta yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda na a kamo su. Tsakaninku da Allah, ɗan ta'adda na tashi zuwa ta'addanci ya zo wurin hukuma ya nemi izini gare ta? Haka gwamnatin jihar Sokoto ta sa an ka kamo su ɗai bayan ɗai a matsayin 'yan ta'adda, an haka su gidan yari, an ka walakanta su, har yanzu ana nan ana kama mutane cikin su. Mi gwamnatin jihar Sokoto ka son ta nuna? Al'ummar ta ba su da iko in suna tuhumar wani su koka game da shi. To kun san bala'in da ya biyo baya? Shi wannan da ake zargin yanzu, da zaran ya ga alamar zaka tona mai asiri, sai shi sauri ya kira jami'an tsaro ya ce yana tuhumar wani yana da alaka da 'yan ta'adda. Mutane na nan an nakasa su. Na faɗa muku sati 2 da sun ka wuce, akwai wani mutum guda da an ka ɗauka ɗan Isa Local Government, an nakasa shi, an dawo da shi Sakkwato, wallahi ko tashi bai iya yi, an nakasa. Kai, muna roƙon Allah shi isa ma al'ummar jihar Sakkwato. Don haka Allah ya faɗa mana makircin kuturu zambirni, yana can Suratul Naml. Allah ya faɗa mana irin yadda suke yi, su tura a kashe ka, su riga kowa zuwa amsa gaisuwarka, suna kuka. Allah yake cewa wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihun, qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun, fanzur kayfa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, inna fi zalika laayatin liqaumin ya'lamun. Allah ce wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Kuna ji su Turjin Birni, haka Allah ya wa turuzan da sun ka gabace ku. Ya Allah, kai ma waɗannan turuzza irin wanda kawwa waɗancan. Allah ce wa kana fil madinati, ya kasance garin Hijir, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, tis'atu rahadin, akwai wasu kungiyoyi na 'yan ta'adda guda tara. Me suke yi? Allah ce yufsiduna fil ardi, suna banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara. Su ba su gyara, ba su son masu gyara. Duk wanda ya ce a gyara kuma da sannan sai da clearing ne cewa a yi ƙoƙari a ga Gare in sun haka kai shi gidan yari matsala ta su ce a bi hanya a kashe shi. Allah ce yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi, cewa sun kai ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi ilu amrina, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu, za mu kai mai farmaki cikin dare, ma'ana za mu tura a zo cikin dare, a zo gidanai, a zo hanyoyin da yake bi, lanubayyitannahu, za mu kai mai farmaki cikin dare, ma'ana mu kashe shi, summa lanaqulanna liwalihi, mu faɗa ma majibinta al'amari ne, sauran yan uwa ne, ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, kuma mu masu gaskiya na. Kun fahimci yadda abin yake? Irin yadda anna ana yi a ƙarfe maturji gindi ya zo ya kashe mutane, sai a zo wai ta'aziyya an ka zo, ai za mu ɗau mataki, za mu yi. Tsakaninku da Allah, suna ɗaukar mataki? Yanzu irin waɗannan turuzan da don Allah Janar Buhari zai baro Bila ya taho jihar Sokoto ya ɗauki turuzan birni ya ce ya an kai, ya an kai, shi zai muna wannan aikin? Su a daidai su yi wannan aikin. Wakilan da Janar Buhari ya turo jihar Sokoto, ya turo wakilai ko bai turo ba? Ya ba ku mukamai ko bai ba ku mukamai ba? To masu mukaman mi sun kai? Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk bala'in da turuzan birni kai jihar Sokoto, ƴan adawa Sokoto sun sani. Amma me yasa ba su magana? Ku faɗa muna, me yasa ba su magana? Da ƴan adawa Sokoto da wato bala'in da muke ciki fa yana da bambanci da na kowace jiha. Da ƴan adawa Sokoto da masu gwamnati Sokoto duk da matsalar tsaro suka so su ci zaɓe. Kun fahimci yaren? Me yasa nace haka? Gwamnatin jihar Sokoto yanzu in ɗan ta'adda ya tsere da Katsina, da Kaduna, da Zamfara, da ya kawo Sokoto ya tsira. Da ya kawo Sokoto ya tsira. Me yasa gwamnatin jihar Sokoto ba ta da abin da take son ta yi kamfen na takarar shugaban kasa sai da wannan matsala ta tsaro? Don shi kun kaga wallahi ba a da nuhin kama Turji. Ɗayan biyu, ko dai a kashe Turji ko kuma a yi ta yawo da hankalin mutane ana yi musu irin wagga drama. Me yasa nace ba a so a kama Turji? Ranar da an hakama Musa Kamarawa, rar da an hakama shi, ina yi muku rantsuwa da Allah, inda an so a kama Turji ranar ana kan mai. Yaya za a yi sadda an haka Musa Kamarawa? Ba jiya an haka mai ko shekaran jiya ba, ya yi wata 2 hannun jami'an tsaro. Ku fahimci matsalar. Ranar da an haka shi kowa bai san an kama shi ba. A lokacin in an ka ɗauki wayan Musa Kamarawa an ka ce buga ma Turji, yana buga ma Bello Turji, Bello Turji zai ɗo waya. Don mi? Saboda Bello Turji aza yake turuzan birni na sun ka bada saƙon da an ka saba basuwa a kai mai. Da ya ce kana ina, Turji zai hoda mai Musa ina wuri kaza. Jami'an tsaro sai su zo cikin tsafta su ɗauki Turji. Amma kun ga yadda an kai, kawai sai an ka wuce da Musa Kamarawa, an kai ta alaye, an kai ta kewaye, sai bayan wata 2 wai sannan wai aka hira da Musa Kamarawa kuma a watsa ma duniya wai za ka bada abokinka. Don Allah, wace irin ƙwaƙwalwa kuka son mu fahimta? Wai zai bada aboki ne? Eh, nayi alƙawarin zan bada abokina. Ku bari mu isa ayan mu. Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormaki cikin dare, summa lanaqulanna liwalihi, mu hada mu majibinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi, ba mu halarci halakar da mutane ne ba, wa inna lasadiquna, kuma mu masu gaskiya muke. Allah ce wa makaru makaran, sun ka kulla makirci, wani irin makirci. Kun ga makaran sai ta zo munakkar, ta zo nikira li ta'zimil makari. Sun kulla makirci, an yi mitin government house, an yi mitin government lodge, an yi mitin da basarake kaza, cewa a gaba ya ga yaran nan da ka waɗannan maganganun nan, malaman nan da ka maganganu akan matsalar ga ya za a yi ku bari ana bata muku lokaci. Yaran nan wallahi in sun haka 2023 za su kawo muna matsala ga zaɓen mu, a gama da su. Wa makaru makaran, Allah ya ce wa makarna makaran. Suna can suna kulla makirci, a kulla nan, a kulla nan, mu ko muna sakayyan makircin zuwa gare su. Wahum la yash'uruna, ba su sani ba. Manyan banza na can na kulle kulle ga masu addini, Allah yana ce yana kulla musu tashi dubara. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wahum la yash'urun. Ya abin ya kare? Allah ce fanzur, ka kalla, kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin ya kasance? Masu addini sun kai nasara ko masu hada da masu addini? Shine kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce mu mun darkake su da su da mutanen su baki dai. Ya Allah, ka darkake Turjin Daji. Ya Allah, ka darkake Turu Zambirni. Ya Allah, duk mai ba Turji labarin halin da aka ciki na harkar tsaro, Allah ka tona mai asiri. Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce fatilka buyutuhum khawiyatan. Waɗancan manyan gidaje, don Allah mika ruduwan manya. Sun yi manyan gidaje, sun riƙa mukami, ana yi musu jiniya, suna ganin ba wani wanda ya isa ya faɗa musu gaskiya. An ka samu ƴan naira tahi Allah, mallaman da ba su ganin girman manzon Allah suke ganin wai cin mutuncin suna akai. Da wani yare kuke so mu yi musu magana? Su kashe mu, kuma su ba masu kashe mu mafaka, kuma su aika musu sako, sannan ku ce ba mu magana, zo ku hana mu na magana.
Don haka Allah madaukake ce fatilka buyutuhum, waɗancan manyan gidajen nasu khawiyatan sun zama, ko dai ka ce khawiyatan bi ma'ana khaliyatan, sun zama yawa fantacci. Allah ya kashe masu gidajen, ga gidajen can ku diba ku gani. Ko ka ce khawiyatan ai saqidatan saqidatan, sun zama sun hwaɗe ƙasa, ma'ana sun rubde, shine khawiyatan, sun zama rubdaddi misa. Sai Allah ce bima zalamu, saboda abin da sun ka kasance suna aikatawa na zalunci. Inna fi zalika, game da irin haka wasu suwa masu addini hito na hito su yi zalunci in kare su, game da irin wannan la'ayatan akwai aya, akwai abin lura li qaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke masu ilimi. Jahili bai ganewa. Jahili yanzu abin da yake cewa wallahi cin mutunci sabbe nan na akai, wallahi mu ba mu bari, wallahi game da sabbe nan sai dai a mutu. Sai a ce ka mutu kuma ka shiga wuta wallahi don kai mai da'a ga abin da ya saba ma Allah. Don haka inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Sai Allah ya ce wa anjaynal ladzina amanu wa kanu yattaqun. Allah ce muka tsirar da muminai waɗanda sun kasance suna masu tsoron Allah. Ya Allah, ka tsirar da mutanen kirki muminan ƙwarai. Ya Allah, musulmin da a cikin wani hali, jihar Sokoto da Katsina da Kaduna da Zamfara, ya Allah ka yi musu mahita. Ya Allah, duk wanda adda muƙami ko na sarautar gargajiya ko na muƙamin siyasa, Allah ka san makircin da yake kulla cikin wanga al'amarin, ya Allah ka kare shi. Ya Allah ka mai sai tarihi. Allah ka isan majinin talakawa da ake zubarwa. Wallahi wannan abin ba ƙaramin abu ba ne, dole mu tashi tsaye mu yaƙe su, dole mu tashi tsaye mu yi iya abin da muke iyawa. Yana can Allah yake cewa kam ahlakana qablahum min qarnin hum ashaddu minhum badashan fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid. Allah ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin, shin nawa nawa ne mun ka halakar gabanin su na tsararraki? In kana ganin gwamna kake tenuwa farko ta ko tenuwa ta biyu, shekara nawa, shekara 8, ko shugaban kasa hake kana ganin kana da mulki, ba a isa a faɗa ma maganganun da za su sa ka gyara ba. Allah ce wa kam ahlakana qablahum min qarnin, nawa nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki, hum ashaddu minhum badashan, waɗanda sun fi su ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na soja, duk wani abu da suke kuri Allah ya halakar da waɗanda sun kafi su. Allah ce fa naqabu fil bilad, sun hakai sun hakomo a cikin garuruwa, domin naqabu fi'li malina na waɗancan da an ka halakar. Fa naqabu fil bilad hal min mahis, akwai mafaka, akwai inda za a tsere ma azabar Allah, akwai inda za a tsere ma kamun Allah. Ya Allah muna roƙonka yadda ka kama Abubakar Shekau, ya Allah ka kama Turji haka nan. Ya Allah irin mutuwar kaskancin da Abubakar Shekau yayi, Allah ka sa Turji ya irin wannan mutuwa ta kaskanci. Ya ku al'ummar musulmi, don haka da Allah ce fa naqabu fil biladi hal min mahis, sai Allah ce inna fi zalika la zikra, game da irin haka akwai wa'azuwa, akwai tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ai liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya. Ma'ana me ake nufi da zuciya a nan? Ai wannan man'ut na ai an shahi na ɗin shi, ai kamar ana cewa liman kana lahu qalbun wato hayyun, ga wanda adda zuciya rayayya. Kuma ya halatta a ka'ida ta larabci idan aka kawo man'ut ana iya shahi na, kamar yadda Ibnu Malik yake cewa ma minal man'uti wan na'ati uqil yajuzu hadhuhu wa fil naqati wa fil na'ati yaqal. Ma minal man'uti wan na'ati uqil, da annat da man'ut da sifa da abin da an ka siffanta, duk abin da ake iya hankalta ana iya shahi guda a bar guda, shine ma minal man'uti wan na'ati uqil yajuzu hadfuhu wa fi na'ati yaqal. Don haka Allah maɗaukaki yana cewa la zikra liman kana lahu qalbun, ay liman kana lahu qalbun hayyun. Ko kace inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun, ay liman kana lahu aqalun, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fasara a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, ya ce liman kana lahu qalbun yatadabbaru bihi, ga wanda adda hankali, wanda yana fahimta, liman kana lahu aqalun yatadabbaru bihi, shine inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqasam aw huwa shahid. Ko ya jefa saurare yana halarce, ba kunnuwan ɗaya na ba baya aiki, a zuciya ta yi buɗe, duk wanda ya faɗi gaskiya zai karɓa, shine liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah mun yi tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah yadda ka fara tona asiri, Allah ka ida tona wa miyagu asiri, Allah ka ida tona wa miyagu asiri. Allah jami'an tsaron da adda hannu cikin ta'addanci, Allah ka tona musu asiri, waɗanda annan suna aiki tsakani da Allah, Allah ka taimake su. Ya Allah duk wani ɗan siyasa da adda masaniya ta wani abu cikin wannan halin ya ruhe ya ƙi bayyanawa, ya Allah ka jarabe shi da bala'i, Allah ka jarabe shi da musiba. Ya ku al'ummar musulmi, ya kamata ku sani yadda kun ga alama ta fara to asiri ya fara tonuwa game da ɗan aikin su Turjin Birni, cikin sarakunan gargajiya akwai su. Ni Murtala Bello ne kwaɗa cikin sarakunan gargajiya akwai su. Wallahi akwai sirurukan da ba don da taimaka ma jami'an tsaro ba, wallahi da na buɗe su komi ka faɗuwa ya faɗo. Amma saboda taimaka ma jami'an tsaro don a yi nasara ga abubuwan da aka son a yi nasara, wannan dole mu bi, saboda harkar tsaro ba harkar mu bace. Amma duk yadda ka yi da wani al'amari, dole ka wa al'ummar ka bayani, saboda wallahi akwai bakin ciki, saboda jihar Sokoto wallahi tana cikin wani hali. Tana cikin wani hali ko ba ta ciki? Ku ƙyale mutanen Zamfara da kun kaga suna ɓaci-ɓaci suna zagin Murtala Bello Asada.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, Murtala Bello Sokoto ya zargi gwamnatin jihar Sokoto cewa ita ka taimakon ta'addanci ko bai zarge ta ba? To yadda Murtala Bello Sokoto ya zargi gwamnatin jihar Sokoto, haka mutanen arewacin Najeriya sun ka zargi gwamnan Zamfara cewa yana tare da 'yan ta'adda. Me yasa sun ka zarge shi? Me yasa sun kai wannan zargi? Saboda 'yan an sace yara da Katsina da ina, Zamfara ake yowa da su. In ana son a amsa su, gwamnan Zamfara ake kira. Wanda da bala'i yayi bala'i, gwamnan Zamfara ya nade kai da raga ya kwada APC. Kun san abin da yasa? Duk bala'in da ka jawo da ka shiga APC ka hau tudun Najeriya. Tsakaninku da Allah, 'yan APC ba su yi ta zargin gwamnan Zamfara ba cewa yana da hannu game da harkar da ka faruwa na ta'addanci? To amma yanzu misa sun ka bari? Saboda ya shiga jirgin Annabi Nuhu. Wallahi in duk ka kashe mutanen arewa, in ka kwada APC, don Allah ana magana ka. Abinda ka nuna muku haka wannan maganganu, wallahi ko ina ina iya faɗin waɗannan maganganun in sake maimaita su, saboda an samu wasu cimakwance yan social media Zamfara suna ta rubuce rubuce, shegen mallami, ina ruwanka da don Allah zagi inda yana kashi da yanzu akwai rayuwar Murtala Bello. To abinda ya kamata ku sani, duk wani ta'addanci da aka yi Najeriya akwai hannun yan siyasa. Fara tun daga Boko Haram. Magana kullar kwano da kun ji an kawo ba ita a asali ba. Ana cikin bala'i, yan Boko Haramun ashe suna nan. Kwamishina cikin kwamishinonin Borno dan Boko Haramun na, shi a ɗauki da Malam Yusuf, shi ya bashi gida, shi ka sponsorin ɗi ne, ba a sani ba sai da wuya ta kai wuya. Ranar da an haka mu Malam Yusuf, kusa abin da ya ce cewa yana son yayi magana da gwamnan Borno, sai an kai sauri an ka halbe shi. Misa an ka hana shi magana da gwamnan Borno? Saboda zai tona asirin abin da ka faruwa. Yan APC Najeriya sun kai ta yada sunan wannan gwamnan, sun kace yana da alaka da yan Boko Haram. Da ya ga bala'i yayi bala'i, mi yayi? Sai ya tumanyo ya kwado APC. An sake maganar. Ya Allah, muna roƙonka wannan demokuraɗiyya da ta zama muna haka, Allah ka ruguje muna ita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.